أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na 16 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wanda wannan rana ta dace da 16 ga shi wannan wata mai albarka na Ramadan, kuma daidai take da 9 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu ci gaba da tafsirinmu a cikin Suratul Mu'minun. Za mu tashi a aya ta 31 a cikin wannan sura mai albarka ta 31. Thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Thumma ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin. Sannan muka halicci wani tsara waɗansu mutane daban min ba'dihim a bayansu, a bayan wato waɗanda Allah ya tsirar tare da Annabi Nuhu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ijimalin wa'anne ne mutanen da suka zo bayansu. Don haka malaman tafsiri suka yi saɓani, suka ce waɗansu suka ce wannan ishara ne ga Adawa, domin Adawa su ne wanda suka zamanto waɗanda suka zo bayan mutanen Annabi Nuhu, kamar yadda ya zo a cikin Suratul A'raf, Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa dangane da Annabi Hudu, ya ce wazkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta. Ku tuna yayin da muka sanya ku masu maiwa a ban ƙasa bayan mutanen Annabi Nuhu. Saboda haka mutanen da suka zo, al'ummar da suka zo bayan Annabi Nuhu su ne Adawa. Saboda haka waɗansu masu tafsiri suka tafi ga cewa Adawa ne, waɗansu kuma suka ce a'a, Samudawa ne. Kamar yadda yake zaɓin Tabari da Ibn Ashur da Sheikh Abdulrahman Sa'idi Suka ce a'a, Samudawa ne, Samud mutanen Annabi Salih. Dalili kuwa saboda a cikin wannan kissar Allah ce fa akhadhatuhum sayhatu bil haqq, wato tsawa ta azaba ta halakar da su. To kuma Samudawa su ne Allah ya halakar da su da tsawa, su ku Adawa Allah ya halakar da su ne da iska mai tsanani. Kuma a cikin wannan kissar dai Allah ta'ala ya ce amma qalilin la yusbihunna nadimi, ba da dadewa ba, wato bayan lokaci kaɗan za su wayi gari suna masu nadama. To Adawa ku su ne, Samudawa Allah ya halakar da su ne da safe, kamar yadda ya ce a cikin Suratul Hijr fa akhadhatuhum sayhatu musbihin, sai wato tsawa ta azaba ta halakar da su halin kasancewarsu suna wayewar gari. Amma a zahir Adawa ne ake nufi, domin su ne waɗanda suka zo bayan Annabi Nuhu. Kuma duk da dai an kawo summa wadda take nuna jinkiri, saboda haka jinkirin zai iya nufin cewar Samudawa ɗin ne, zai iya nufin Adawa ne. Amma a zahiri bisa tartibin kissoshi ɗin da kuma irin yanayin abin da kamar za mu gani a cikin muƙaranar abin da Allah ya ambata a nan Suratul Mu'minun da kuma abin da Allah ya ambata a cikin Suratul Shu'ara inda kissar Adawa ita ma ta zo, za mu ga sun fuka a wannan ishara ne ga Adawa. Amma cewar Adawa an halakar da su da iska ba da tsawar azaba ba, a su ma Adawa sai da aka yi musu tsawa sannan iskar ta zo. Allah ta'ala ya ce a cikin Suratul Fussilat fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. In sun bijire to kace ina muku gargaɗin tsawa ta azaba irin tsawar Adawa da ta Samudawa. Saboda haka su ma Adawa su ma sai da aka yi musu tsawa ta azaba tukuna, sannan kuma iskar ta zo ta rinka wato a ta karasa halakar da su. Saboda amma akwai abin izina a nan, kasancewar Allah Maɗaukakin sarki bai ayyana wanne ne karnin da suka zo bayan Annabi Nuhu ba, ya nuna bigiran bahallin ta'ayinin ba shine abin lura ba. Abin lura shine cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ni'imarsa ta aiko annabawa ga bani Adam, domin ya nuna cewar Allah yana kulawa da halittarsa. Daga cikin kulawarsa da halittarsa shine ya rinka aiko musu annabawa don su bayyana musu muradin Allah da halittar da ya musu, da kuma abin da ya kawo su wannan duniya, da kuma abin da yake gabansu na bayan mutuwa na hisabi da sakamako da Allah Maɗaukakin sarki zai yi, wanda wannan yana ɗaya daga cikin gwanintar Allah da hikimarsa, cewar zai yi sakamako na wanda ya kyauta ya kyautata masa, wanda ya kyautata ya kyautata masa, wanda ya mugusta kuma ya masa abin da ya dace da shi. Domin 'yan adam su ma haka suke yi. Wannan ita ce muktadar hikima. Idan ɗan adam ya yi abin da yake shine wanda yake za a ce mai hikima ne, ba wasa yake ba, to ta yaya za a yi mahalicci ya zamanto ya yi abu babu hikima? Shi kansa ɗan adam ya tsara rayuwarsa akan wannan, akwai cewa akwai jaza'i. Ko makaranta ce, ka duba ka gani dukkan tsarin ɗan adam haka yake da jaza'i. Wanda ya kyautata a kyautata masa. In ka duba a tsarin karatu haka yake, za a yi jarabawa, natija ta fito, a bama wanda ya ci, a bama wanda ya ci kyauta, ko kuma a bashi ci gaba, wanda kuma ya faɗi a sa shi a cikin jirgin darkaro. Wajen aiki shi ma haka ake yi, sai an gwada domin a yi promotion. A kasuwa ita ma haka ake yi. Ba yadda za a yi wanda yake fita da sassafe ya je kasuwa ya baje kayansa, da kuma wanda yake kuma shi ba zai fito ba sai tukuna sai ya yi sallah azhar sannan ya fito, kuma in ya zo ya ta hirace hiracensa bai zuba kaya ba, sannan kuma ka yi tsammanin kan cewa kowa zai samu jaza'i daidai wa daida. To Allah wannan shi yin jaza'i yana ɗaya daga cikin tsarin hikima. To babu yadda za a yi a ce kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi halitta irin wannan ba domin ya yi jaza'i na kyakkyawa ga wanda ya kyautata ba, da mummuna kuma ga wanda ya mugusta. To makasudin shine hikimar rashin ambato, domin ba wanne ne wace al'umma ce wadda aka faɗa ita ce abin izina a nan wajen batun da Alkur'ani ba kawai littafin tarihi ba ne. A'a, abin lura shine wannan ni'imar ta Allah Maɗaukakin sarki ta aiko annabawa, cewa bayan Annabi Nuhu Allah ya halaka mutanensa, Allah ya wanzar da shi, ya saukar da shi a bisa aminci da albarka. To bayan nan kuma sai wata al'umma ta taso bayansa. Ita wannan al'umma da ta taso Allah bai haka bai ƙyale ta sa su kai ba. Sai ce fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka aiko da manzo a cikin su. Nan sai ya ce fa arsalna fihim, sai muka aika a cikin su da manzo wanda yake daga cikin su. Wato daga cikin su manzon ya fito, ba zuwa yayi daga wata alƙarya ya zo yana kawo musu saƙon Allah ba. A'a, a cikin su yake, tare suka tashi, sun san shi, sun san asalinsa, sun san komai nasa. Sannan ya taso musu da wannan saƙon. Ya wato kenan ba wani abu ne wanda yake za a ce ya kawo musu da wani abu, wani abu na wata al'umma daban ba al'ummarsu ba. An i'budullaha, da shine wannan an tafsiri, ta tafsiri ce da me Allah ya aiko shi, shine da cewar ku bauta ma Allah. Malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta da gaskiya ba shi ba. Afala tattaqun, dan me ba za ku ji tsoron ukubar, ba za ku ji tsoron fushin Allah da ukubarsa ba ta hanyar wato ku yi imani. Kamar yadda take nasihar dukkan annabawa, kira ya zuwa ga tauhidi. Wannan ishara ne ga cewa su ma wannan al'ummar da ta zo sun manta da tauhidi, sun bar bautar Allah, sun mai da hankali akan bautar gumaka. To kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Araf, su adawa haka suke, sun ƙirƙiri gumaka suna bauta masu. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, annabi Hudu ya ce musu, atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzalallahu biha min sultan. Kuna yin jayayya da ni ne akan sunaye da kuka kirkira da kuka sanya musu na wayannan gumaka da ku da iyayenku, Allah bai saukar da wata hujja a kai ba. Wato ya tabbatar musu da kan cewar abin da suka sami iyayensu a kai babu hujja daga Allah, domin Allah bai sanya hujja la ta hankali wala ta saƙo da ya taɓa aikowa akan ingancin bautar wani Allah ba. To sannan kuma ya musu nasiha da cewa afala tattaqun, haka ma ya ce a cikin suratul A'raf, thumma ba'ath wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Haka ya ce musu afala tattaqun. Wa qala al mala'u, nan sai Allah ya ce wa qala al mala'u, bai ce fa qala al mala'u ba kamar yadda ya ce a kissar annabi Nuhu, domin ya nuna kan cewar wato wata muhawara ta faru tsakani har ta kai lokacin da mala'u suka faɗi wannan. A wato daga cikin jinsin abin da suka faɗa shine wannan. Kuma wato manyan mutane almala masu cika ido waɗanda suke su ne suke cin gajiyar tsari, kamar yadda muka rinka magana a kansu, muka bayyana a kansu a kisar annabi Nuhu ta jiya. Min qaumihi, daga cikin mutanensa, alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kadhabu bi liqa'il akhirah, kuma suka ƙaryata da saduwar ranar lahira, wa atrafnahum fil hayati dunya, kuma muka ni'imta su a rayuwar duniya, ni'ima wadda take mai yawan gaske, domin shine ma'anar taraf. At-taraf shine wato an-ni'matul azima, ni'ima wadda take wato an-ni'matul wasi'a, ni'ima wadda take mai yalwa, wato yawan 'ya'ya da yawan dukiya. Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun, amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun. Allah ku tuna da wanda ya ƙarfafa ku da abin da kun sani, ya ƙarfafa ku, ya girmama ku, wato ya ƙarfafa ku, ya taimaka muku da dukiyoyi da 'ya'ya da aljannatai da kuma ni'ima. Wato abin da Allah ya ba su kenan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce a su adawa, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ba halicci kamar ta ba a bayan a cikin garuruwa. Saboda haka ma abin da yawon da ake, kamar yadda a Sheikh Sha'rawi yake faɗa cewa yawon da ake yi ana ganin irin alamar abin da kibtawa na Misra suka gina, masu yawon buɗe ido suna zuwa suna gani, wannan bai kai abin da adawa suka yi ba. Tunda Allah ta'ala ya ce dangane da adawa, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ba a halicci kamar su ba a cikin garuruwa, sai dai Allah ya nutsar da su. An ce wajen da yake yanzu wato su sun rayu a waje da ake cewa rubu'ul khali, ar-rubu'ul khali, waje wanda yake hamada ce kadai tsakanin kudancin Saudi Arabia da Arewa maso yamma ta Oman da arewacin Yaman. Wannan ƙasashe guda uku su ne suka haɗa mantikar da take ake ce ma Rubu'ul Khali. In Allah ya sa mutum wata ran yayi tafiya aka bi ta wannan hanyar a cikin jirgin sama, mutum yayi tafiya kamar zai taho daga Dubai zai taho Nigeria a Emirates, wani lokaci sukan bi wannan hanyar, wannan Rubu'ul Khali din.
Inda Sahara ce zalla.
Sahara ce zallarta, babu wani alamar mutum, ba wani alamar rai a wajen.
A nan suka zauna su.
A nan suke, a nan suka yi, a nan ne al-ahqaf. Id anzara qaumahu bil Ahqaf, a nan suka yi zamani, shine al-ahqaf din. To sun bar alamominsu, an bar su tunda Allah ta'ala ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhu. Suka wayi gari ba a gani sai gidajensu. Wato Allah ya bar su da gidajensu, amma gidajen sun riga sun rufe. Kwanaki an ce an yi haƙe-haƙe ya nuna waɗansu daga cikin gidajen Adawa ɗin, wanda suka ce wannan ya nuna kan cewa sun gina wata habara, wani ci gaba wanda yake abin wato a yi labarinsa ne. To gashi dai Alkur'ani ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Shine Sheikh Sha'rawi yake cewa da an ga hadarar Adawa, da wato ba za a ɗauki ta Misra akan koman komai ba. To sunan almala'u, manyan mutanen Adawa na waɗannan mutane, Allah ya sifanta su da sifofi guda uku. Na farko kafirci, wato sun kafirce ma Allah. Na biyu wato ƙaryata ranar lahira, sun ce babu wata rayuwa, nan duniya ce kawai, sun ƙaryata rayuwar lahira. Na uku suna cikin ni'ima. To mai ni'ima dama babu ni'imarsa a mai ni'ima shine yawanci yake ƙaryata a wato lahira, saboda ya ci saboda ya ci duniyarsa da tsinke, domin mutuwa za ta dagula masa lissafi, za ta kawo masa cikas a cikin tunani. Saboda haka sun ƙaryata da rayuwar lahira, saboda ni'imar da suke ciki, suna ganin duniyar ita ce kadai.
Su dai mara usuli suke kama annaba cikas.
Dama ai koyaushe a cikin al'umma waɗanda suke kawo ma annabawa cikas su ne waɗanda su almala'u, waɗanda suke masu hannu da shuni, manyan al'umma, waɗanda su ne suke cin gajiyar tsarin kafircin. Don suna ganin idan aka amsa kiran annabi, to kenan ba su za a bi ba, makaminsu ya gushe, abinda suke shan jinin mutane yanzu babu wannan damar, tunda shi saƙon annabawa saƙo ne na ‘yanci, ya zo ya ‘yantar da mutane daga bautar mutane zuwa ga bautar Allah. To kuma mala'u yawanci su ne suka bautar da mutane da dukkan irin nau'i, in ma da dukiyarsu wa in ma da haɗin gwiwa da suka yi tare da malaman sihiri na wannan al'umma, malaman gumaka, waɗanda suke su ne masu gadin wajen bokaye, su ne bokaye, sun haɗa baki da su. Duk inda ka ga dama masu kuɗi za ga haɗin bakin su ɗaya da bokaye. To su ne suke haɗuwa suke shan jinin mutane. To saƙon annabawa ko ya zo ne ya ‘yantar da mutane daga bautar mutane zuwa bautar Allah shi kaɗai. To shi yasa koyaushe waɗanda suke yin adawa da annabawa su ne almala. Haka zalika kuma su ne suke adawa da mabiyan annabawa. Shi yasa ai Hirakl da ya tambayi Abu Sufyan ya ce wato manyan al'umma, manyan mutane, ashraf masu girma a cikin al'umma su ne suke bin sa ko kuwa waɗanda suke raunana na ƙasa? Sai ce a raunana ne na ƙasa. Ya ce to hum atba'ur rusul, su ne mabiya annabawa, su ne masu bin annabawa. Haka al'adar Allah take. To waɗannan sifofi guda uku su ne Allah Maɗaukakin sarki a cikin hikimarsa ya ambata mana a nan domin ya nuna mana abin da ya sa wato ake adawa da saƙon annabawa. Wayannan su ne hijabai. Na farko kafirci da Allah, rashin yarda. To kuma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surar da cewa muminai sun rabauta, wato rashin yarda, rashin imani Shine dalilin rashin rabauta. To gashi kuwa rashin rabauta, akwai rashin rabautar da ya kai mutum ka zo kana yaƙi da wanda Allah ya aiko. Na biyu kuma ƙaryata lahira. Na uku kuma ka zamanto wato ka samu ni'ima mai yalwa amma kuma baka yadda da Allah ba. Wanda Allah ya ni'imta shi amma kuma Allah ya bashi imani da Allah, to wannan ya huta. To kuma dama yawanci su waɗanda suke cikin irin waɗannan su ne wato dalilin a bala'i ga al'umma. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha. Idan muka yi nufin halakar da alƙarya sai mu umarni, sai mu sanya waɗanda yake masu yalwan ni'ima a ciki, sai su fasikanci a ciki, sai halaka ta zo musu. To ga abin da suka ce, ma hadha illa basharun mithlukum. Wannan wato wulakanci ga annabi, wannan bai zamanto ba face mutum tamkar ku. Ya akulu mimma ta'kuluna minhu, yana ci daga abin da kuke ci daga gare shi, wa yashrabu mimma tashrabun, kuma yana sha daga abin da kuma kuke sha. Wato bai zamanto yana da wani abu daban da ku ba da har zai sa ku yadda da cewa abin da yake faɗa gaskiya ne. Mutum kamar ku yana ci kamar ku, wato irin abin da kuke, abin da tsara, abin da kuke buƙatuwa gare shi, shi ma yana buƙatuwa gare shi. Saboda haka su a ganin su wanda yake zai kawo musu labari daga Allah kamata yi ya zamanto ba shi da sifar bashariya. Ba shi da sifar bashariya, ya zamanto a sifar mala'ika yake da shi. Wa ma mana an nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah ya ce ba abin da ya hana mutane su yi imani yayin da manzanni suka zo musu face suna cewa a Allah, illa an qalu, su ce a ba'atha Allahu basharan rasula, yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko manzo sai mutum. To Allah ya ce da a ce a bayan ƙasa mala'iku ne suke tafiya a nitse, da mun turo musu da mala'ika ya zamanto shine a manzo gare su.
Ko yanzu fa mara ba sa runguma addini sai hannun masu rauni.
Eh, dama ai sunnar Allah ce, ko sunnar Allah ce cewa addini wato masu rauni zaka ga su ne waɗanda yake wato suke a su ne suke riƙe shi. Ai shine ai Hirakl yake cewa hum atba'ur rusul, su ne mabiya annabawa. Wato ko wani zamani yake. Suka ce kuma wala in ata'tum basharan mithlakum, kuma wallahi idan kuka bi mutum tamkarku, innakum idan la khasirun, ku a sa'in nan yayin da kuka zamanto kun yi biyayya ga mutum kamar ku, ku kun zamanto ta haƙiƙa taɓaɓɓu masu taɓewa. Wato yayin da kuka kaskantar da kanku ga wanda bai cancanta ku kaskantar da shi ba. Allah ya zaɓi wannan bayanin nasu a cikin bayanan kafirai ya ambata mana a nan saboda ya dace da garadin wannan sura. Yanda suka wato kafirai haka suke juya al'amura. Wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yanzu wanda yake tafiya kife akan fuskarsa shine yafi shari'a ko wanda yake tafiya akan tafarki madaidaici. Wato kafirai qalbul haqa'iq suke, qalbul haqa'iq suke, juya haƙiƙanin al'amura suke. To shi yasa Allah ya ambaci a cikin wannan domin masu hankali su hankalta. Kun ga surar ta buɗe da me? Qad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta. Amma nan su kuma kafirai sai suka ce in kun bi mutum kamar ku kun taɓe, ba ku rabauta ba. Gashi kuma Allah ya ce muminai sun rabauta. Wato rabo shine a cikin imani. Amma sunan kafirai abin da suke nuna musu, in kun bi manzo wanda shine zai sa ku zama imani ku samu rabo, to shine kuka yi asara. Saboda haka a cikin wannan akwai wa'azi ga mutane su barranta daga kafirai, cewa kafirai ba inda suke kai su illa ya zuwa ga asara, domin sun nuna rabo ɗin da ake samu a cikin imani sun nuna shi shine asara. Kaga sun yi qalbul haqa'iq kenan, abin da yake shine rabauta ya zama to sun mayar da shi shine asara. Kuma yau ba wai yayin da Allah ya ce qad aflahal mu'minun, ba wai wanke ƙwaƙwalwa ake ba, a'a hakika ne muminai sun rabauta. Dukkan sifofin da Allah ya ambata ba sifofin arziki ba ne. Dukkan sifofin shine abin da ɗan adam yake zai gani in ya samu ya zamanto wannan shine kimma na wato cikar mutum.
Da kamalar ɗan adam. To amma yau gashi waɗanda in an bi su ake rabauta ɗin su ne yanzu kafirai suke cewa idan kuka biye shi, in kuka bi mutum kamar ku, kun taɓe. To saboda haka ya cancanci Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan a cikin, tunda maganganun kafiran nan yana da yawa, amma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa ya gaya mana a cikin wannan surar ta dace da wato manufar surar, nuna kan cewar imani shine hanyar tsira kuma shine rabauta. Allah ya ce a ya'idukum, shin yana yi muku alkawari ne? Suna yi, a ya'idukum, yana muku alkawari ne, annakum idza kuntum turaban, idza mittum, cewa idan kuka mutu, wa kuntum turaban wa idhaman, kuka kasance turbaya da kasusuwa, annakum mukhrajun, cewa ku waɗanda za a fito da su ne bayan mutuwa. Wato yana muku abin da yake muku alkawari kenan, cewa in kun mutu kun zamanto turbaya, kun zamanto kasusuwa, za a fito da ku, wato ku sake wata rayuwar. Ai wato wannan abu ne wanda yake abin ku yi inkarinsa ne. To wannan shine abin da dama Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi domin kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma abin da suke faɗa kenan. Wa qalu a idza ya ce a cikin suratul Isra, a idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Idan muka zamanto matattu, muka zamanto kasusuwa kuma rududdigaggu, yanzu za a tashe mu wata halitta daban. Allah ya ce qul kunu hijaratan aw hadida, ku zamanto dutse ko ku zamanto ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ma wata halitta da take da girma a cikin zuciyarku cewa ba zai yi a sake dawo da ita ba. To tunda dai ai kudura ce, Allahn da yayi kawo ku da bayan ku ba komai ba ne, shine za a ce muku wato a nisanta muku cewar yana da iko ya dawo da ku bayan kun mutu kun zamanto kasusuwa. Haihata haihata lima tu'adun, suka ce haihata haihata lima tu'adun, faufau ga abin da ake ba ku tsoro da shi. Wato wannan abu ne wanda yake manisanci. Haihata kalma ce ismu fi'il wadda Larabawa malaman nahwu suke ce mai ismu fi'il, sunan fi'ili, amma ita bisa al'ada ana faɗanta ne a biyu biyu ko uku uku. Haihata haihata al-aqiqu aqiqu wa ahluhu, haihata haihata al-aqiqu wa ahluhu, kamar yadda mawaƙin su yake faɗa. To haihata haihata ma'ana fau fau, wato abu ne manisanci, lima tu'adun, ga abin da ake muku ban tsoro da shi. Wato a nan ba abin da ake muku alkawari, wato tsoron da ake baku cewa za ku mutu, in kun mutu kuma za a tashe ku a yi muku hisabi kuma akwai azaba. Ai kaga wannan shine wa'id ko ban tsoro. To wannan haihata haihata kumanta da shi, kumanta da shi. Wannan shine ainihin indoctrination, wato a rinka a cusa, wato kun san kamar yadda ake ma doki cusa, a casa abincin gabaki ɗaya sai kawai a rinka zira masa cikin cikinsa, yanda ko tauna ba zai ba, kawai haɗiye shi zai yi. To wannan shine abin da suke musu indoctrination, a zira musu abubuwa ba tare da an ba su dama sun yi tunani ba. Ba tare da an ba su dama sun yi tunani ba. Shine suka ce kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin suratul Shu'ara, qalu sawa'un alaina aw a'azta am lam takun minal wa'izi. Mu duk ɗaya ne fa a wajen mu, ko ka yi wa'azi ko baka yi wa'azi ba. Dama me wa'azi? Ai ban tsoro ko? To kar ma ka ma ɓata lokacinka, ko ka ba mu tsoro ko ka ba mu tsoro ba. In hadha illa khuluqul awwalin. Wannan al'adar mutanen da ce, haka muka gani su zo su rayu su mutu. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, ba wanda mu ba wanda za a yi ma azaba ba ne. Haka suka fuskanci annabin Allah. In hiya, nan Allah ta'ala sai ya faɗi abin da bayan sun faɗi haihata haihata limatu adun, sai kuma ya ce in hiya illa haya, sun ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Ita rayuwar ba wata aba ce illa rayuwar duniya. Wannan kun ga shine wato ana cewa zamiri yana komawa ya zuwa ga abin da aka ambace shi kafin sa. To nan kuma zamirin yana komawa ya zuwa ga abin da aka ambace shi bayan sa. In hiya illa hayatuna duniya. Hiya din Ita ce hayatuna duniya, ita ta fassara ta. Nan damirin yana komawa ya zuwa ga abin da za a ambace shi daga baya. Usulubi ne na balagar larabci, kamar yadda wannan Ibn Ashur ya kawo a shawahid akan wannan, hiyan nafsu ma hammaltaha ta tahammalu walid dahri ayyamun tajuru wa ta'dilu. Hiyan nafsu, to rai kenan, rai wato ran dan adam kenan. In hammaltaha ma hammaltaha ta tahammalu, duk abin da ka dora ma rai to za ta iya ɗauka. Walid dahri ayyamun tajuru wa ta'dilu, zamani kuma dama yana da ranakun da suke adalci da ranakun da suke rashin adalci, wato ranakun tsanani da ranakun wahala. So da haka ka sabar ma ranka za ta ɗauka, tana ɗaukan daɗi, tana ɗaukan ɗaci. Shi yasa ya ce hiyan nafsu, haka rai take. To nan ma haka in hiya illa hayatuna, to ita ce rayuwar tamu ta duniya, haka suka ce, wato rayuwar mu ce ta duniya, babu wani abu sai wannan rayuwar da muke gani. Na mutu wa na haya, mu rayu, muna rayuwa kuma muna mutuwa. Wa ma nahnu bimabu'uthin, mu ba waɗanda za a tayar ba ne bayan mutuwa, wato babu tashin alkiyama, a nan kawai ake. Saboda haka ka tsaya kawai kai rayuwarka a nan duniya. Ainihin shine wato gabawa, shine ainihin wauta, wato kar ma kai tunani, ba a so kai tunani, ka tsaya kawai rayuwarka ta duniya kenan, ka tsaya kai sharholiyarka, kai shagalinka. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗan cewa ɗan adam mai ƙaryata ran lahira ya ce bal yuridul insanu liyafjura amama, mutum yana so wato ya fajirci, wato ya ƙaryata abin da ke gabansa, domin haka ne zai sa ya miƙe wuya ya sharholiyarsa yadda yake so. Shi yasa zaka samu waɗanda wato suke inkarin samuwar Allah, suke inkarin ranar lahira, ba wanda ya kai su fasikanci. Ba wanda ya kai su fasikanci.
Don su gyara sabon
Dan su wato domin a dama fasikancin suke so su, abin da suke so su kenan. Saboda haka sai sun sanya wannan mai wa'azin da Allah ya sa a cikin zuciyar kowa da gurgubin da ainihin asalin fitra, sai sun dakusar da ita da abin da zai mantar da su wannan, su ce ai babu wani abu. Saboda haka zaka ga a zinace-zinace da shaidana da shaidanci da shaye-shaye da sharholiya, ba abin da yake gaban su in ban da wannan. Domin dama shine abin da yake biyo bayan a rashin yadda da za a yi maka hisabi. Wato ba ka da babu wani kaidi, kar ka sanya ba, kar ka ɗaure kanka da wani kaidi, ka sakan ma kanka linzami kai abin da kake so. Rayuwa ce a nan ce, in ka rayu ka mutu, ka rayu sannan kuma mutuwa ta zo ka mutu, shikenan, babu wani abu. Saboda haka ka ji daɗin ka a nan duniya. To yayin da suka yi haka, in huwa illa rajulun iftara ala Allah kadhiba wa ma nahnu lahu bimu'minin, suka ce shi fa wannan bai zamanto ba face, wato ba koma ba ne illa mutum da ya ƙagi ƙarya ga Allah. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, kuma mu ba za mu ba masu gaskatawa ba ne, ba masu gaskatawa ne gare shi ba. Wato suka dasarta shi ya zuwa ga kirkirar Allah, kirkira wato kagar ƙarya ga Allah. Wato kagar ƙarya, al-iftira, shine mutum ya faɗa abin da yake kowa ya san kan cewa wannan abin ƙarya ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa su suka faɗa cikin abin da za su rusa kansu, wanda hatta mabiya ba za su saurare su ba. Dan duk wanda ya tuhumci annabi da cewa ya ƙagi ƙarya ga Allah, to ya zo da abin da yake ba zai iya tabbatar da shi ba. Saboda annabawa sun fi kowa gaskiya. Ba zai yi mutum ya zo yana cewa ai gaskiya, ai gaskiya, kada ai ƙarya, sai shi kuma ya je ma Allah ƙarya ba. Ba zai yiwu ba. To kuma ƙagar ƙarya ba ta ɓuya ga kowa. Ya fi ka ce ya yi ƙarya, amma ka ce ya ƙagi ƙarya, abin da yake babu shi aslan ka zo ka kawo shi. To wannan shine al'iftira, ƙagar ƙarya baya ɓuya ga kowa. To annabawa ku sun fi kowa nisantar yin wannan. To sai amma abin da suka gaya mutanen su kenan, da yake abin da wasa suke yi wato da hankalin jama'arsu. Ai wato abin da yake da'awa na aiken Allah, cewa Allah ne maɗaukakin sarki ya aiko shi, da kuma abin da yake a da'awarsa na cewar Allah zai dawo da halitta bayan sun mutu, wannan ƙarya ce ya kira ma Allah, ƙagatta yayi ya dangana ma Allah. Saboda haka tunda ko ƙarya ce ya dangana ma Allah, ba za mu suka ce ba za su yi imani da shi ba.
To wannan shine ainihin a matsawar kafircin su. To da suka yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce qala rabbin surni bima kazzabun, sai ya ce ya Ubangiji na ka taimake ni, wato ka taimake ni akan su saboda ƙaryata ni da suka yi. Wato ba saboda sun kira ni cewar ba wai saboda sun aibata ni ba ko sun ce ni mutum ne kamar su, a'a, saboda sun ƙaryata saƙon da ka turo ni da shi. To yayin kamar yadda ya zo a cikin kissar Annabi Nuhu, shi ma haka ya ce, annabawa haka suke, abin da ya dame su, abin da yake gaba a kansu shine wato saƙon da Allah, saƙon Allah. To yayin da ya zamanto cewar suna yaƙi ne domin kare saƙon Allah, to sai Allah ya ba su nasara. Ba suna yaƙi ne, ba suna yi kansu ba ne, su ne saƙon Allah ne. Ya nemi nasara Allah jalla wa'ala kamar yadda a dukkan annabawa suke kan cewar ba dogaro suke ga kansu ba, nema suke yi Allah ya taimake su, ba ƙarfinsu ba ne, ƙarfin Allah ne. To me Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa? Qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Mun karanta ta? Qala amma qalilin, sai Allah ya ce amma qalilin, bayan lokaci kankani, la yusbihunna nadimin, za su wayi gari suna masu nadama. Wato da bayan lokaci kankani, amma a nan tana da zuwa da ma'anar ba'd, wato bayan ai zamanin qalil, bayan zamani ɗan kankani. Wannan ishara ne ga cewar wato Allah Maɗaukakin sarki ya gaggauta ijabar gare shi, wato ijabarsa za ta zo cikin gaggawa, ai bayan lokaci kankani za su wayi gari suna masu nadama. Saboda haka kuwa sun sakankance, suna tsammanin kan cewar a ruwa ma za a yi musu. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Da suka ga hadiri sai suka ce wannan gashi nan hadiri ne ma zai mana ruwan sama. Sun sakankance. Suna ganin sun karyata annabin Allah, sun yi sharholi, kuma ni'ima tana nan tana zuwa musu. Duk wa'azin da ya musu da ban tsoron da ya musu, ba abin da ya same su, ba abin da ya same su. Ko ya yi wa'azin ko bai yi wa'azin ba, ba abin da zai same su. Sun sakankance. Bal huwa masta'jaltum bihi, ashe abin da suke gaggawar ya zo musu ne iska wadda take a cikinta da azaba mai raɗaɗi. In kuma kissar ga samudawa ne, su ma kaga lokaci kaɗan ne. Me ya ce musu? Ƙala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. To ku ji daɗi, ku zauna kwana uku kawai a gidajenku. Zalika wa'adun ghairu makdhub, alƙawari ne ba abin ƙaryatawa ba. Bayan kwana uku kuwa fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, sai Allah ya kama su da tsawar azaba. Amma qalilin la yusbihu, za su wayi gari masu yin nada, suna masu nadama, wato masu nadama akan ƙaryatawar annabawansu yayin da suka ga azaba a lokacin da nadama ba za ta amfane su ba. To kun gani shine wato shi wanda halaka ta zo ta same shi ba zai rayu ba, balantana ya ba da labari ga waɗansu. Kamar wanda ya mutu ne, wanda yake ta ƙaryacewa ba za a mutu ba, ba za a mutu, ko an mutu babu abin da zai faru. Sai gashi mutuwar ta zo masa, ka ga ya buɗe idanun yana ganin abin da kai ka san baka gani, kai ka san akwai abin da yake gani a lokacin, amma ba zai ba da labari ba, ba zai ba da labari ba. Saboda haka in yayi nadama a lokacin nan, nadama ba za ta amfane shi ba. Kai ma da kake gani nadama ba za ta amfane ka ba. Amma bambancin muminai su ne manzanni sun gaya mana, manzanni sun faɗa. To amma babu wanda za su samu wannan sai almu'minu. Kad aflaha almu'minu. Na'am, Allah ya sa mu cikin ku.
فأخذتهم الصيحة بالحق وجعلناهم غثاء فبعدا للقوم
Na'am.
فبعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sayha, sai tsawar azaba ta halakar da su. Al-akhdhu a nan bi ma'ana al-halak, wato sai Allah ya halakar da su, sai tsawar azaba. As-sayha ita ce wato tsawa.
Irin tsawar aradu ɗin nan. To amma wannan ta azaba ce, ce shine mala'ika ya musu tsawa. Wato Allah ya nuna mana cewa wato kenan azabar Allah takan zo da sigar a sauti. Sauti kuma yanzu ko a yanzu shaidanun mutane suna da nau'in ɗaya daga cikin nau'in da suke azabtar da mutane kenan, sai a sa mutum sauti, wato a rinka ƙara ƙarfin sautin, kuma a sa wa mutum a cikin kunnensa. Kaga mutum yana kururuwa har ya suma saboda wannan. To duk abin da ɗan adam zai yi yana ƙoƙari, yana koyon abin da Allah ya sa ne a cikin halittarsa. To Allah Maɗaukakin sarki yana da launi daban-daban na azaba ga waɗanda suka saba masa. To mala'ika Jibril shine ya yi wannan tsawa a gare su. Idan ƙisar ga Samudu ne, ga Adawa ne, wato shine wato sai da Allah, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa, sai da mala'ika Jibril ya yi musu tsawa tukuna ta azaba, to sannan kuma iska ta zo ta halaka su. In kuma Samudawa ne, su tsawar ce kawai ta halakar da su. Daga tsawar kawai sai suka mutu gurfani. Su ko wannan wato tsawar ta zo wadda ta gigita su, sannan kuma iskar ta zo ta rinka ɗaukan su tana maka su da ƙasa. Allah ya ce bil haqqi, ita wannan tsawa da ta halakar da su bil haqqi, da gaskiya, wato da adalci. Ai ma'ana adalci ne daga Allah da kuma gaskata alkawarin da Allah ya yi ma manzo cewa amma qalilin la yusbihunna nadimi da ya faɗa. Shine ita ce gaskiyar da Allah ya ce da bayan lokaci kaɗan za su wayi gari suna nadama. Allah ko yayi gaskiya, abin da ya faɗa ne. Kuma Allah Maɗaukakin sarki bai zalunce su ba, domin ya yi musu gargaɗi. Kuma da annabi ya zo, annabin nan ya zo masa da ya zo ya haɗa shi da ayoyi da za su gani su yi imani, amma suka bi a umarnin dukkan aljabba a jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid. Haka Allah ya ce ma adawa, jahadu bi ayati rabbihim, suka musanta ayoyin ubangijinsu. Jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu, suka saba ma manzanninsa. Wattaba'u amra kulli jabbarin anid, suka bi umarnin dukkan jabberi mai tsaurin kai. Kaga dai irin jabberawan, irin abin da suke gaya musu, almala kenan. Almala'u kenan. Wato masu ni'ima a cikin al'umma in ba su da tsoron Allah, wato halaka ne, hadari ne ga al'umma. Saboda su ne za su amfani da ni'imar da Allah ya ba su su yi wasa da hankalin mutane. Yanzu ka duba ka gani yadda za ka ga mutane 'yan kuɗi ɗan kaɗan, 5,000 za a ba mutum, sai je gidan rediyo ya cin mutunci yadda yake so, domin ya kare wani ubangidansa da ya ɗan bashi yan wannan 5,000 ɗin. Kuma wannan ubangidan nasa da ya bashi wannan 5,000, irin miliyoyin da zai je ya cinye na al'ummar jama'a ba da haƙƙi ba, shi kuma ya zo yana bashi kariya, yana tsare masa mutunci, yana tsare masa, yana gyara masa suna. Akan 5,000 ya je ya janyo abin da yake za a halakar da al'umma, a sanya al'umma a cikin halin kakanikai. To al'adar almala kenan, kuma wannan shine al'adar waɗanda suke gaba da hanyar annabawa, su amfani da matsayinsu da dukiyarsu domin su ɗauke hankalin mutane daga abin da yake shine maslaharsu ya zuwa ga su maslahar su almala ɗin. Shine Allah ya ce wattaba'u amra kulli jabbarin anid wa udbi'u fi hadhihi dunya la'ana wa yawm al-qiyamah. Allah ya ce faja'alnahum gutha'a, sai muka sanya su gutha'a, tarkace, tarkacen da wato ruwa idan yayi ambaliya yake kwasowa, haka zaka gani, wato haka suka zamanto ba su da wani amfani, dudduga, haka Allah ya mayar da su. Fa bu'dan lil qaumi zalimin, to nisa daga rahama ya tabbata ga mutane waɗanda suke azzalimai. Wannan addu'a ce ga waɗannan mutane kan Allah ya wulaƙanta su, ya tozarta su. A Saboda me? Saboda zaluncinsu. Sun zalunci kansu yadda suka ƙiyar dama su yi tunani akan abin da Allah, gaskiyar abin da Allah ya aiko da annabawa da shi. Sun zalunci mutanensu domin sun yaudare su, sun yi amfani da sun yi wasa da hankalinsu kan su bi su akan saban Allah. To don haka suka cancanci addu'a da a nisanta su daga rahama. Wato wannan uslubi ne na larabci, wato nisa daga shine ma'anar bayanin wannan shine zo a cikin suratu Hud, wa udbi'u fi hadhihi ad-dunya la'na wa yawm al-qiyamah. An biyan musu da tsinuwa a wannan rayuwa ta duniya da kuma ranar alkiyama. Wa yawm al-qiyamah ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi hud. To ana dangana ita wannan kalma ta al-bu'd, abin da take nufi kenan kalma ce ta addu'a. Wato kamar yadda ake cewa tabban, tabbat yada abi lahabin wa tab, da kuma suhqan, dukkaninsu kalma ce wadda take nufi wato Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta shi daga kyakkyawan ambato. To kaga kuwa babu wanda yake ambaton adawa da wani abu kyakkyawa sai dai da la'anta. Shi larabawa suke cewa ala menene wannan cikin shawahid din tashil, ala la yab'udan qaumi, wannan hirnika la ala la yab'udan qaumi alladhina humu summul udati wa afatul juzri annazilina bi kulli mu'taraqin wal aqidina mawaqi al uzri. La yab'udan qaumi alladhina humu summul udati, mutane na kada su nisa, kada su nisa da kyakkyawan ambato. Su ne waɗanda suke summul udati, guba ga abokan gaba. Summul udati wa afatul juzuri, kuma wato su ne laifin raƙuma. Wato ba sa tausaya ma raƙuma wajen su yanka su su yi hidima ga baƙi. Annazilina bi kulli mu'taraqin, masu cewa a sauka a kafsa a kowace wajen, a kowane filin daga, ba sa tsoro. Wal aqidina mawaqi al uzri, ko masu ɗaure kwarjallansu, wato ba sa zuwa suna sakin al'aurarsu, ba mazinata ba ne. Wannan hirnika ita ce take yaban a mahaifinta da 'yan uwanta, take musu wannan waƙa. To a shahid din la yab'udan, tace la yab'udan qaumi, kada a yi musu wato kiran su nisanta. To nan Allah madaukakin sarki ya ce fa bu'dan lil qaumi zalimin, nisa ga mutane waɗanda suke azzalimai. Wato azzalimai ba za ka taba ji an Allah ya bar musu kyakkyawan ambato ba, sai dai ka ji an ambace su da sharri. Kuma ka duba ka gani yanzu din wa yake ambaton adawa ko samudawa da wani kyakkyawan ambato? Na'am. Thumma ansha'na.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ya ce thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin, sannan muka halicci a bayan su mutanen wannan karni da suka zo bayan Annabi Nuhu, sai muka halicci qurunan, waɗansu karnuka, akharin daban, wato su ne al'umomi waɗanda suka zo a zamunuka daban-daban, wato ba daga lokacin ba ne kuma sai manzanni suka zo. Wato waɗannan mutane sun ɗauki lokaci babu shari'a, sai shari'ar Annabi Nuhu kawai. Wato aka samu fatara, sai da aka samu fatara mai tsawo. Allah Maɗaukakin sarki bai gaya mana ba wane irin annabawa ne suka zo musu a lokacin, illa cewar wato bayan su aka samu al'umomi daban suka zo. To kuma waɗannan al'umomi, ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da take rigayar ajalinta, wala yasta'khirun, kuma ba sa jinkiri. Wato kamar yadda ɗan adam yake da ajali, haka al'umma take da ajali.
Al'umma da abin da suka gina haka suke da ajali. Kuma mutum ya karanta tarihi haka zai gani tili. Haka za ka gani al'umma su taso su kife, su taso waɗansu su zo a bayansu, su taso suna tafiya suna ƙarfi suna ƙarfi, sannan sai su zo su soma lalacewa, suna shure-shuren mutuwa har su zo mutuwarsu ta zo. To kowace al'umma ba za ta rigayar ajalinta ba, ko ba za su yi jinkiri ba. Allah ya iyakanta wannan, wannan sunna ce ta Allah. Saboda haka mutum ka gane wannan sai ka huta, kasancewa wannan sunna ce. Don haka idan yau ka ga wadda suke da'awar daular da take da'awar kan cewa ita ce tafi kowace, lokaci ne, ajalinta yana nan zuwa. Idan ya zo ba za ta riga wannan ajalin ba, kuma ba za ta yi jinkiri ba. Thumma arsalna rusulana tatra, sannan muka aiko da manzanninmu tatra, suna bibiyan juna. Al tatra, wato tatra wannan hali ne asali, wato masdari ne na abin da yake idan akwai bibiyan juna tsakanin abubuwa tare da fatara, za a samu wata fatara sannan a sake. Wato in annabi ya zo ba daga wannan ya tafi ba sai kuma wani annabin ya zo, zai iya yiwuwa sai an samu fatara, kamar yadda aka samu fatara tsakanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabi Isa. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna ala fatratin minar rusul, a lokacin yankewa daga manzanci. Wato tatra din tana ba da fa'idar kan cewar manzanni zuwansu da suke bibiyan juna, to tare da bibiyan juna akwai fatara tsakanin wani annabi da wani annabi. Kullama ja'a ummatan rasuluha kadzabuhu, ko yaushe wata al'umma manzansu ya zo musu sai su karyata shi. Fa atba'na ba'dahum ba'dha, sai muka biye sashin su da sashi. Wato ya duk wanda suka karyata manzo sai mu biyar da su, mu halakar da su kamar yadda muka halakar da wanda suka gabata. Fa bu'dan waja'alnahum ahadith, muka sanya su suka zamanto hirar muka sanya su suka zamanto labarurruka, sai dai a yi a rinka ba da labarinsu kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ya ce dangane da saba wa zalamu anfusahum faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Wato suka zalunci kawukansu sai muka sanya su suka zamanto abin hirar da su, abin a ba da labarinsu. Wato sai dai a karanta su a cikin shafukan littafin tarihi. Sun yi sun gama, Allah ya halakar da su. To su ma haka Allah ya ce waja'alnahum ahadith fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Dan haka tsini so to nisa daga rahamar Allah ta tabbata daga mutane da ba sa imani. Kun ga kamar yadda sura ita tana magana ne akan qad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta. To waɗanda ko ba sa imani fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Nisa daga rahamar Allah ya tabbata daga mutane wanda ba sa imani. Domin me suka tsinana? Me suka tsinana? Illa kan cewar in aka karanta tarihinsu sai dai a ga yanda wato annabi ya zo musu da abin da zai ba su izza, suka aibata shi, suka nasabta shi ya zuwa ga ƙarya, ya zuwa ga hauka, ya zuwa ga sihiri, ya zuwa ga dukkan wata sifa da bata cancance shi ba. Kuma daga ƙarshe me ya faru? Su da suka yi wannan, Allah ya kawo ƙarshen su, kuma Allah ya tsirar da annabinsa, ya ƙyale sunan annabin ya zamanto shine abin da ake ji. Yau sai dai ka ji ana faɗan annabawa da kyakkyawan ambato. Ga sunan tili waɗanda suka zo na mutanensu. In aka ambaci Ibrahim sai dai ka ji shi kowa yana cewa mu ne mabiyansa, mu ne mabiyansa, hanifan muslima. In aka ambaci Salihu ko aka ambaci Shu'aibu ko aka ambaci Lut ko aka ambaci Hudu ko Musa da Isa, sai dai ka ji an ambace su da kyakkyawan ambato. Amma makiyansu fa bu'dan liqaumin la yu'minun. To kun ga wannan wato a sosai yana nuna mana abin da wannan surar ta kunsa ta sunnar Allah, ta cewar Allah Maɗaukakin sarki bai gaji da aiko annabawa ba, haka yayi ta aiko su. Ko yaushe al'umma ta ƙaryata sai Allah ya sake biyo da wani annabi, domin ba zai daina ni'imarsa ga mutanen su. Shi da shi ar-rahmanu ne, mai jin kai ne, yana da kulawa da halittarsa. Kulawa ce ta sa bai daina aiko annabawa ba, har sai da ta kai ya aiko da saƙon da ya san wannan saƙon na annabin baya buƙatar ya sake aiko wani annabi, sai ya rufe annabci da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اشرح صدورنا بالقرآن، ويسر به أمورنا، وفرج به همومنا، واكشف به غمومنا. اللهم نجنا ببركة القرآن من هذا الوباء يا رب العالمين، واكشفه عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا وعن العباد والبلاد هذا الوباء ببركة القرآن يا رب العالمين. اللهم نور بالقرآن قلوبنا، ونور به قبورنا، ونور به أبصارنا، ونور به أسماعنا، ونور به ألسنتنا، ونور به لحومنا، ونور به عظامنا، ونور به عصبنا، ونور اجعله نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا. اللهم اجعله قائدنا ورائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ارزقنا شفاعة القرآن يوم القيامة، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن يوم القيامة، وآنس به وحشتنا في قبورنا يا رب العالمين، واجعله أمنا وسلاما لنا على الصراط يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ba da lada.
آمين يا الله.